Malamin mu, Allah ta'ala ya saka mai da alheri, wanda ya gabace ni ya yi bayani akan hanyar da aka bi domin tattara su kansu hadisan. Wannan hanyoyin kaɗai sun isa su nuna maka yadda al'umma take taka tsantsan da al'amarin addininta. Alƙur'ani da masu cewa mu Alƙur'ani kaɗai za mu tsaya kai, za ka ga cewa inda za ka musu tambayoyi da dama akan Alƙur'ani, hadisi yanzu inda za ka ɗauki Sahih Bukhari ko na za ka ga isnadin shi, tare da cewa su yanzu ba wani wanda ya sai gama isnadin Alƙur'ani tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa wurin shi. Ba mamaki a nan ƙasashen mu ya fara, a wurin malamin shi ya gani da sauransu. Inda a ce abin da ka gani ba za ka yarda da shi ba, to me ke tabbatar maka da cewa shi wannan Alƙur'ani daga wurin Allah ne? Abin da ka gani ne a rubuce cewa tanzilun min rabbil alamin ko, sannan za ka gani a rubuce ne, to amma wa ya tabbatar maka da cewa wani ne ya rubuta ko kuma magana Allah ce? Kai tsaye abin da mutum zai kafa ma kana shakku game da Alƙur'ani, a ba shakku nake ba, magana a ilmance, me ke tabbatar maka da cewa wannan Alƙur'ani shine maganar Allah? Me ke tabbatar maka wannan shine Alƙur'ani ba Zabura ba? Zai ce na gani ne a rubuce. Ka gani a rubuce, ka san waɗanda suka rubuta? Shi dai Alƙur'ani an tabbatar da cewa mufarraqan munajjama, haka aka saukar da shi, gashi yanda yake. To waye tattara? Ka san ingancin mutane? Idan har ka yarda da Alƙur'ani, waɗanda aka saukar da Alƙur'ani suna nan suka tara shi, kuma ka yarda magana Allah ce, wa'annan ruwaƙin waɗanda suka ruwaito Alƙur'ani su ne sahabbai, su ne kuma suka ruwaito hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za a yi mutum ya zo, mutum ɗaya ya zo ma da sako guda biyu, ka ce ka yarda da sako ɗaya baka yarda da ɗaya ba, saboda me? Sai ka ce saboda shi mutumin banza ne, shi ne baka yarda da shi ba kuma ka yarda da wani saƙon shi. Kenan idan har waɗanda suka zo da Alƙur'ani ka yarda da su cewa Alƙur'ani nan daga wurin Allah yake, tunda ba saukar da shi aka haka nan ba, wanda suka zo da Alƙur'ani ko mu ce suka rawaito shi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda shi kanshi koya mishi akai kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Annabi koya masa akai, shi ma kuma ya koya ma mutane. Dalilai da dama da ke cikin Alƙur'ani za su nuna maka cewa ba a iya yin addini sai da hadisai, kuma a aikace yana nuna haka, domin duk wanda ya ce ma ya tsaya kan Alƙur'ani ne kaɗai, aikin shi zai ƙaryata abin da ya faɗa. Misali, mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya tun daga rukunan musulunci nan guda biyar, kaka je sauran abubuwa ma. Ba wani rukuni daga cikin rukunan musulunci da za a iya yi ba tare da an gwamaye sunna ko ta bayyana ya za a yi. Yaya mutum yake musulunta a cikin Ƙur'ani? Udkhulu fi silmi kafa, ku shiga. Yanda ake shiga ɗaki haka ake shiga, yanda ake shiga jam'iyya haka ake shiga. Ya ake shiga? Wani zai ce maka ai mutum an ce musu su faɗi kalmar shahada ne, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Cewa wannan istikbarin yake nuna cewa la ilaha illallah da ita ake shiga, wace aya ce ta wuto karara da nuna kalmar shahada ita ce ake shiga musulunci da ita? Wanda ɗaya kenan ɓangaren shiga musulunci. To sai ka dawo a hammu rukunin ba da kalimar shahada shine sallah. Sallan nan idan har mutum ya zo ce zai yi ta, kai tsaye abin da zai mutum zai gaya ma hujja wa qumu lillahi qaniti, ya tsaya kai ko? To sai a tambayi su wa'annan guda sallolin guda biyar, kamar yadda dan uwa da Malam Yusha yake bayani. Sai mutum ya tattara wasu abubuwa a tunanin shi ne ya zo ya hada, sai ce in aka hada kaza da kaza, wa yake ka hada? Wa baka izinin ka hada? Idan ka hada abubuwa guda bakwai suka baka wannan adadi, ni ma sai in hada guda shida, shi ma wancan sai hada, kaga ya zama ba addini ba, ya zama wasa. Ko dokar ƙasa a kodan da suka zauna suka yi doka sai ta zama doka. To ya za a yi a ce kuma al'amarin addini ko yana iya yi da ra'ayinsa? Allah ya muna bayani ana iya ruku'i, ya yi umarni da ayi ruku'i, ya yi umarni da ayi sujada, ya yi umarni da ayi karatu, amma tartibin cewa ruku'i za a fara yi kafin sujada, a ina yake a cikin Alkur'ani? Babu wannan. Sannan idan an yi ruku'i ana dagowa ko kuma a'a kawai wuciya za a yi? Duk wannan yana da kyau mutane su yi wannan. Sannan aya ɗaya Allah ya hada ya ce wa aqimus salata wa atu zakka, ku tsayar da sallah ku bayar da zakka. Sallan nan so biyar ake yi, ita kuma zakka so nawa ake yi? Idan har a aya ɗaya ta nuna cewa so biyar za a yi, to kaga wannan kamata ya yi duk wanda yake da irin wannan aƙidar, daga an kira azhar in ya dawo ku je ku same shi hudda zakka bayar. Saboda yanda aka ce ayi sallah ya yarda ya sallah, to kamata haka je a same shi ɓangaren zakka. Sannan zakkan nan yanzu muka zo kalmar dukiya, Allah ta yi khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanu lahum. Amsa daga cikin dukiyarsu sadaka wadda zaka tsarkake su kuma kai musu addu'a kanta. Idan muka zo ana magana dukiya, khuz min amwalihim, wani amwal ne? Ko duk abin da yake dukiya ne za a iya hudda zakka a ciki? Ana hudda kankana zakka? Sannan ya ake hudda zakka? Dukkanin mu mun yarda cewa shanu dukiya ce, mun yarda da cewa awakai dukiya ne. To wa'annan su almashiya ya ake hudda zakar su? Ba za ka samu wani a cikin Alkur'ani ba. Yanzu zakar raƙumi ɗaya take da zakar ƙananan dabbobi? Zakar ƙananan dabbobi ɗaya take da me yake suna da ta shanu? Kowa zai ce maka wannan, amma sai ka ce to ya ake hudda? Sannan so nawa ake hudda?
Duka wannan dole ka koma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su warware maka ga yanda al'amarin yake dalla dalla. Sannan ka ɗauka alhubub wa thimar, ya za a hudda ɓangaren abin da ya shafi shinkafa, ana noma ta, dukiya ce. Ya za a hudda ma abin da ya shafi dabino, ana hudda, abinci ne shi ma. Gero ya za a hudda, riɗi ya za a fitar? Wannan gabaki ɗaya dukiya ce kuma abinci ne. Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Yawma hasadi yaƙin na ranar da aka yi wannan ishi shi ake nufi. Eh, muƙaddara yanda aya ta zo haka ake nufi ijma'an. To muƙaddara in haka ne, ya za a hudda wanda ya samu aya, zakashi nawa? Wanda ya hudda masara, zakashi nawa? Wanda shi kuma gero ya huddo, zakashi nawa? Ire wani abubuwan duka dole sai mutum ya karkata zuwa ga sunna domin ya zo ya fitar. Domin masu cewa in kai sallah sau ɗaya ba inda aka ce ka maimaita. Mu a Nijar na ga mutumin da raka ɗaya yake in ya zo sallah. In ya zana duk wani abubuwan da ya ga ya sallame shi kenan, sai ce an yi. Sai ka ce mai, to wa ya ce maka ɗaya a tsaya ɗaya? Hujja ce ko mu iya cewa amfani ne da gurguwar fahimta da kuma abubuwan da ke da kwai. In ba haka ba, Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra, sai ce mi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun sauka maka da azzikir, kenan azzikir daban, sannan kuma albayan daban. Me ke nuna ma cewa masu labewa da cewa a'a ba alqur'ani shine aka ce ma annabi litubayyana lin-nasi, kenan albayan da azzikir a wurinsu abu ɗaya ne. To sai ka ce ya zaka yi da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun? Azzikira kin nan wannan shine. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wannan alqur'ani ne daban, wannan wawul ataf ce kawai. Saukar da alqur'ani da kuma ya bayani shi, bayani da isarwa, wannan kuwa sun cewa abu ne daban-daban. Sannan a cikin alqur'ani za mu ga ayoyi da dama waɗanda in ka tambaye sai dai su ce ma Allahu alam, alhali an san ma'anarsu. Ɗazu wani ke ga bayani kissa ko ɗazu jiya ne akan sayyidina Abubakar. Allah ya ce thaniya sunaini idh huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Wane ne sahibin annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bayani a cikin alqur'ani? Sannan Allah ya faɗa game da iyalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Su wane ne azwajin nabi? Barantana mu ɗauke su a matsayin ummahat. Menene hikima sanin cewa azwaju ummahatuhum? Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'di abada. An ce iyayenmu ne, kuma an ce haramu ne mu aure su bayan wannan, kuma mu ba mu san su ba. A alkur'ani ba a ga sunan su ba. Wanda ma aka yi bayani akai cewa mala ya karanta ɗazu, an yi bayani ne akan waƙi'ar, amma ba a ga cewa Aisha da Hafsa abin ya faru da su ba. Sannan hatta da ran ma qada Zaidu minha wa tsanan zawwajnaka, wace ce zawwajnaka hakin nan? Duk wannan dama'ir da zaka isko cewa hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su zo su fassara maka. Ba yanda za a yi mutum ya ce addini ingantacce addini ba tare da ya san cewa sunna tana nan ba. Sannan sunnan na wahayi ne. Allah ne ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan Allah ne ya tabbatar da cewa duk abin da annabi ya faɗa daga wurin Allah ne, domin Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin summa la qata'na minhu al-watin. Anan ya kamata in tsaya. Abin nan faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada, abin da kuskure Allah sarki ya fi mu.